سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد الدهره على الإطلاق حاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف بجاه رسول الله. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ورضي الله تعالى عن كل من تعلق بأزيال أهل الله حيث ما كانوا وحيث ما سقف بجاه رسول الله. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yau muna zama na 87 bayan jiyo mu na biyu a cikin Jawahirul Ma'ani, abinda kuma kullum muke magana dai har yanzu dai a ƙara ganewa, Shehu Tijjani yana talla manzo Allah ne, saboda zurfinsa a cikin maganar shi yasa wanda bai sani ba baya jin yaren. Yanzu akan nisiyanu yake magana kawai, akan menene annabi yana mantuwa, annabi yana mantuwa. Tambayan da ake ma Shehu Tijjani kenan, annabi yana mantuwa ko baya mantuwa? Shine yake kasa mantuwan. Shi kansa mantuwan akwai ibahi, ibahin akwai wanda ake masa itabi, itabin akwai muwakhizun. Amma annabi yana mantuwa in rasulu ne akan haƙƙi, ya ce duk abin da yake wajibi annabi baya manta shi, duk abin da yake manhi annabi baya manta shi, saboda akwai mala'ikan da aka sa ake haɗa shi da annabta, wanda ba yadda za a yi annabi Muhammadu ya bar abin. Sai aka ce to annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama duk da haka ana iya kama shi a masa itabi. Ce akwai wa'inda ake masu itabi, akwai wanda kuma ake musu a kama su da yau ka shiga hannu, amma banda annabi Muhammadu da shi ma'ada sayyidul wujudi, banda manzo Allah. Kaga a cikin ko'ina ɗin ma sai an tafi. Kuma itabin na mubahi ne, itabin na annabawa ma na mubahi ne, ba haramun ba. To kaga duk wa'innan abubuwan nawa mutanen da suka sani wanda suke kallon inna fatahna laka fatahan mubina liya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, suna ganin annabi yayi laifi gadan-gadan. Wa wajadaka balan fahada, annabi musulunta yayi gadan-gadan. Wahabiyawa haka suke tafiya. Walau kunta alamul gaiba lastaksartu min alkhairi, bai san gaibi ba. Ma kana Allah la yadli akum al gaibi walakin la yattabi min ar-rusul ma yasha'u. Fa bai sani ba. Haka ake dannawa annabi Muhammadu kai tsaye. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ya faɗa saboda ladabi ne, amma Ubangiji ya ce masa wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim.
Gashi nan duk irin wayannan, domin shine babun lahi. To amma da yake ƙur'ani yawo ne da shi saboda zunzurutun ma'arifarsa da abin da ke ciki, shi yasa duk duniya ba wanda ya san tafsirin Alƙur'ani illa Rasulullahi. Duk duniya ba wanda ya san tafsirin Alƙur'ani, manzo Allah shine shi kadai ya san tafsirin Alƙur'ani. Amma kowa in ya faɗa iyakansa ce wallahu alam. Kuma masu tafsiri a zamanin Sayyidina Rasulullahi wanda suka san tafsirin mutane 10 ne. Sayyidina Abubakar yana tafsirin Alƙur'ani, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, Sa'adu, Abdurrahman, wannan Sayyidina Aliyu, Abdullahi bin Mas'udin, Abdullahi bin Abbasin da sauransu. Su 10 ne wa'inda suke yin tafsirin Alƙur'ani a zamanin Annabi Muhammadu. Su 10 ne. Kuma wanda suka fi kowa sanin tafsirin a wannan zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talibin ne da Sayyidina Abdullahi bin Abbasin da Abdullahi bin Mas'udin, wanda su ne suka yi tahassusi wajen fin kowa sanin tafsirin Alƙur'ani. Kuma wannan ya nuna an tambayi Sayyidina Abubakar Siddiq wa fakihatan wa abba, sai ce ayi sama'in tazulluni wa ayi ardin tahamuluni. Wace sama ce za ta min inuwa, wace ƙasa ce za ta ɗauke ni in fasaranta abin da ban sani ba. Ka gani. A zamanin Sayyidina Ali, Umar bin al-Khattabi kuma an yi inna zanna allan yahura, larabcin bai fasarantu ba. Innahu zanna allan yahura, larabcin bai fasarantu ba. Sai da aka haɗa aka tura ƙauye, a je ƙauye a sami larabawan ƙauye su ga meye ma'anan yahuru. Aka je aka samu yaro a daji ya ɗaura tsuntsuwa ya sake ta sama tana tafiya, ce ɗara ɗairun ta ɗiru ɗairan wazanna anna halan tahura, sai yana jawo ta tana dawa, sai aka gane yahuru yarji'u ne. Kuma a zamanin Sayyidina Umar bin Al-Khattab ne. Saboda haka duk wani abu abinda mutane ba su iya fahimta ba, sun shiga cikin gonan da ba za su iya shiga ba ne, kuma suka shiga suka ce kuma sun yi ɗare-ɗare a kai. Akwai abubuwan da ba zai yiwu a gane ba. Saboda haka alhamdulillahi shemu ya san Annabi Muhammadu, shemu kuma yana magana akan Annabi Muhammadu ne. Wal muwakhizatu al mazkura, wanda ake kama su, wanda ake faɗa, ai ga can manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani suratul Tauba ko, lokacin da manzo Allah ya yafiya wa ashabu ahal jaishi usratin, Allah madaukakin sarki bayan ya yi yafiya wa ahlu jaishi usratin ce su shiga cikin istighfarin Annabi Muhammadu mana. Abin da ya faru, abin da ya biyo baya, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya mar magana, laqad taballahu ala nabi ko wal muhajirin wal ansar wal ladina tabu fi sa'atil usra ko ba haka nassin yake ba? Ai laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari wal ladina tabu fi sa'atil usra wa ala salasati alladhina hulifu hatta baqat alaihim al ardu bima rahubat ko. Wannan ai dalilin da aka yi, ai kusan za a yi kamu ne, amma abin da Allah ya ce wa manzan Allah, abin da Ubangiji ya amsa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan sun yi lima azinta la afallahu anka ne.
Afallahu anka lima azinta la. Abin da aka ce masa kenan. Kaga babi ne na abin da ake magana duk a nan gurin, magana ne na mubahi ne. Amma Annabi Musa da ya yi an bashi, da aka ce waye ya fi kowa ilimi, amma a zamanin ya san ba wanda ya fi shi ilimi, ya ce yana ganin babu kamansa. Cewa babu kamansa, aka ce ka tafi Majma'ul Bahrain ne, za ka gamu da abdan min ibadina atainahu rahmatan wa allamnahu min ladunna ilima. Mu'akhazan kenan, mu'akhazan kenan. Kuma da ya ce sa'atbi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushidan, sa'atbi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushidan, abinda ya ce masa innaka lan tastati a ma'i sabara wa kaifa tasbiru ala ma lan tuhit bihi khubra. Ko ya ce mi satajidni insha Allahu sabiran wala asilaka amra. Kaga satajidni insha Allahu sabiran, sabiran da ya ce, sai aka ce shi ma a nan gurin ya shiga. Kaga ai bai sai uku ne kawai bai tsallaka ba. Manzo Allah yake cewa ina ma dan uwa na Annabi Musa ya yi haƙuri, ilimin ya fi haka. Kaga ashe kaga da aka yi maganar jirgin ruwa, aka yi maganar kashe yaro, da aka yi maganar shiga cikin, ya ce ban gaya maka ba, ya ce to haza firaqu baini wa bainaka sa'unabbi'uka bi tawili malan, ka gani, malan tastadi alaihi sabara, tunda baka iya yin haƙurin ba, shine mu'akhazan. Kuma kamar mu'akhazan ya yiwu ai ko? An kama. To amma abin da ake mar magana a nan gurin, kalman da aka yi amfani da shi, sata jinni insha Allahu sabiran, amma a cike annabi Ismail, annabi Ismaila, abin da aka yi shi, abin da ya yi magana, yana yaro ma aka zo za a yanka shi, saboda Annabi Muhammadin yana jikinsa, sai ya ce ya abi alma tumar ko sata jinni insha Allahu minas sabirina. Shi kuma da ya ce sabiran wala a laka amra, wannan kuma ya ce minas sabirina saboda tafiyan Annabi Muhammadu a jikin shi. Point ɗin kenan. To wannan shine duka gashi kaman wasan kwaikwayo haka abun yake tafiya, amma ga abin da ake nufi bigairi kasdin, bi kasadin wa bigairi kasdin ya kai. Amma nan na Annabi Muhammadu ko ina zaka ga ma'ada sayyidul wujudi, banda manzon Allah. Shi yasa ya ce wal mu'akkazatul madhkura hiya bi ba'd al masa'ib ad-dunya, akan duniya ne, wa bala ya hafaqat. Wa hadha tahsil fahimtuhu min kalami shaykh, yace wannan na fahimce shi ne daga maganar Shehu Tijani, amma ba Shehu Tijani ne ya faɗa ba. Wa laysa huwa lafzuhu, inji shi mai littafin. Su maƙalar radiyallahu ta'ala anhu. Sannan Shehu Tijani ya ce wala yuqalu al-ghaflatu an ba'al umuri, rabkana an ba'al umuri allati utiba alaiha al-anbiya'u. Ba a cewa al-ghaflatu rabkanwa ne daga waɗansu lamari allati utiba alaiha al-anbiya, wanda aka yi itabi wa annabawa alaihi salatu wassalam. Ba a faɗan cewa jahalun, ba a ce masa jahalun fi haƙƙin, cikin haƙƙinsu. Fa innal jahala Domin shi faɗan haka a ce an musu utiba saboda ba su sani ba ne, jahilci ne? A'a, mustahilin fi haƙƙin, babu wani annabin da yake jahili, tangaran yake ganin komai. Shi yasa annabawa suna tashi ne daga wani kujera, su suna tashi ne daga ɗumanina, ba suna faɗan ya ayyuhan nafsul mutma'inna, suna faɗan wancan maratib ɗin, wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la amarata bisu'i illa ma rahima rabbi. To ma rahima rabbi ɗin ai daga cikin su ne. Kaga nafsul amara, nafsul mulhama, nafsul mai lawama, to daga mutma'inna ita su suke tashi. Annabawa daga mutma'inna zuciyarsu take tafiya, amma ba su da wa'innan guda ukun. Kaga Annabi Yusuf ya faɗa wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'amarata bisu'i, ma'amuri ne a faɗa, amma zan iya faɗan abu ai kuma ya kasance ba na ciki. Zai, amma kowane mutum an gine shi akan haka, kamar yadda mutum ɗan adam mai suna mutum jibili ne a jikinsa, jibili ne mutum, mutum in dai mutum ne jibili ne mantuwa a wajensa, in dai mutum ne. Kamar yadda jibili ne aka halicci annabawa ba halin su saba wa Allah, kamar jibili ne ba halin mala'ika ya yi sabo, kamar wanda suka tafi a Isra'iliyat suke cewa akwai mala'ikun da suka saba wa Allah akan Zahara da sauransu, ai an san wannan. To babu mala'ika bai isa ya sabo ba, saboda haka Allah ya ce la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Kaga wannan ba yadda za a yi, kamar yadda aka yi ba halin annabi ya sha giya a ce daga baya ya tuba, ba halin annabi ya yi wani abu mara kyau, ba zai yiwu ba. Kaga wa'annan, amma idan aka tashi za a yi magana sai a yi magana tunda suna cikin bashariya, sai a yi shiga baki ɗaya kowa ya shiga ciki, amma kuma ba wanda ya su banda su a ciki. Amma kuma za a yi magana saboda dan za ka iya gaya masa ka ce annabi mutum ne kaman ka, ai an sha faɗa, annabi mutum ne kaman ka, yana shiga kasuwa, yana yin aure, yana kaza, yana kaza, duk wannan ana faɗa. To amma yana da son zuciya irin na mutane. Ji sai da tana Aisha radiyallahu ta'ala anha, idan manzo Allah yayi alwala yana yin kiss wa matansa, tunda in ya zamo sunna kowa in yayi alwala yayi kiss da matan shi wannan. Sai ta ce ayyukum malaka irbuhu mislu rasulullah, ayyukum malaka irbuhu mislu rasulullah. Kaga amsan take faɗa kenan. Waye a cikin ku ya mallaki kansa kamar annabi? Babu. To kaga ai wannan ya nuna maka ana fitar da wanda ya fita. Dole manzo Allah zare shi ake yi har ka gane babu na biyunsa, har ka gane. Haka ya kamata. In ko mutum ya gane haka, to ya gane abubuwa da yawa. Allah ya taimake mu. Fa innal jahala mustahilun fi haqqi alayhi salatu wassalam, innama huwa al-fi'lu, amma filin wannan aikin sadirun an mutaba'atil hawa. Domin in aka ce jahilci ne, to aiki ne wanda yake zuwa daga bin son zuciya, shi yake kawo hawa. Wal gafalatu an hadaratillahi ta'ala bin himakin nafsi, gafala shi ma daga mancewa daga hadaran Ubangiji, a inhimaki ne, cusuwa ne cikin bin hawa wajen sha'awa. Walwulu'u da shiga bi ma'alufatiha, Amma ministi giraƙin fi mushahadati hadratillahi ta'ala fi jami'i lahazati, cikin istigiraqin mushahada ya zamo akwai lokacin da su annabawa, shi yasa karkata zuwa ga duniya yake da wahala a wajensu. Su ba sa iya karkatan duniya, amma za ka sami sufaye suna karkata cikin duniya. Dalili, saboda lura kawai intizarinsu mai Allah yake nufi. Ba su da ragaba a cikin duniya ko kaɗan. Manzala sallallahu alaihi wasallama shine yake iya juyawa ko ina da ko ina, saboda shi halifatul lahi fi ardi was sama'i ne, halifatul lahi fil alami ne kullaha. Saboda haka zai kalli ko ina kuma babu abin da zai taba shi. Amma sauran annabawa gabaki ɗaya ba wanda ya isa ya kalli wani abin da ba shi ne ake nufi da shi ba, shine hadaran Ubangiji kawai, saboda kar ya saba. Ba iya kallon duniya, ba iya kallon duniya. Kuma kaga a wannan ɗin ma manzo Allah ya sake nunawa mutane da ya shiga Madina ana yin kilili wa dabino. Abin da ake nufi da kilili kaman barbara na dabino. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba sai kuma dabinon barbara ba, ai Allah zai iya yi. Wannan shekaran sai zama kuwa ba a yi ba, sai dabinon bai yi kyau ba. Sai manzo Allah ya ce ku yi abinku, wa antum a'lamu bi umuri duniyakum, ku ne mafi sani da al'amarin duniyanku, ku ne mafi sani, a alamu bi umuri duniyakum. Manzo Allah ya cire hannunsa. Kaga isharan da ake yi, ai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, shi yasa manzo Allah yake faɗan akwai zamanin da za a zo masu aiki da sunnan manzo Allah suna daidai da sahabbai 50. Sai sahabbai suka tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, sahabbai irinmu ko irin na zamanin su? Ce bal irinku. Ce domin ku kuna samun mataimaki, ni ina taimakon ku, a bar kaza a yi kaza, a bar kaza a lokaci. Amma wa'incan suna tashi ne da iya ƙoƙarinsu da ƙarfinsu, suna da mataimakin amma a ɓoye. Manzo Allah yana nan amma a ɓoye, amma wannan ƙuru-ƙuru ga su ga annabin. Kaga wa ma kana Allah yu'azzibahum wa ma kana Allah yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna ne. Kaga wa anta fihim wa hum yastaghfiruna. In mutum ya dudduba zai gane akwai saukan wani abu wanda can ai manzan Allah ya an tafiyar da shi ala wajhil ardi. Saboda haka ba irin zamanin mu ba ne yanzu. Manzan Allah yana nan ba tafiyar da shi ana makinil ardi ba, amma kuma an ɓoye shi. Saboda haka ina ne maceta wanda in muna nan zamanin manzan Allah ne duk gurin za yi wajen shi za mu nufa. To wanda bai san matakin wajen shi za a nufa ba, ya za a yi? Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka ne fastaghfirullah wastaghfar lahum rasulu. A bayan kwana uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, sai na Ali bin Abi Talib wani balaraben kauye ya zo da Bilalu nake ji ce walau an ya na dullani ala rasulullah, ku nuna mun ina manzo Allah yake. Ce ai manzo Allah yayi wafati. Suka zo suka ce walau annahum suka ji manzo Allah suka ji wannan balarabe yana cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfar lahum rasulu lawajadu la tawwab rahima faqad zalamtu nafsi wa jitu ilayka mustashfi'an wa mustaghfiran ya rasulullah. Sai aka ji a cikin kabarin ana je ka an maka gafara, je ka an maka gafara, salasa marratin. Yanzu mu kunnen mu bai kai hakan ba. Duniyan farko zamanin kafin bayan wafatin sahabbai ma, ko ce kafin wafati, duniyan farko lokacin da Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba, ai Hajarul Aswadi fari ne, ƙal ƙal fari ne, saboda dutse ne daga aljanna, fari ne ƙal, amma ya yi duhu saboda me? Saboda dattin duniya. Kenan ga dai abubuwa kawai daban-daban daban-daban za ka iya idraki ka gane daban-daban, wanda da ba haka yake ba, amma kuma ga yadda ya zamo saboda daga aljanna yake. To ko duk abin da yake daga aljanna ba irin yadda mutum zai nema ya kasa gane abin da ake nufi ba kenan. Abin da ake nufi kawai mutum ya shiga cikin abin da ma'alu fatiha, amma manisti giraki fil mushahadati hadratin lahi, idan mutum ya shiga cikin mushahada, kai zurfi cikin fi jami'il hazati ma kamali mura'atihi, tare da cikan kiyayewa li adabil hadratil ilahiyya, da halaran Ubangiji, ma a tawfiyatuhu bima yalzamuhu, ka cika abin da ya lizimce ka min qiyami bi huquqil ilahiyya, saboda cikan haƙƙi na Ubangiji. Wala yaltafitu li hawan nafsihi, kar mutum ya waiwaya ga hawan nafsu, hatta fi aƙalli ƙalilin, ko da ƙanƙanin aiki ne, ka kiyaye, saboda dattin guda shida ne ko guda uku ne. Datti uku ne wanda yake jikin kowane ɗan adam da ya riga ya zo duniya. Kowane ɗan adam yana da datti guda uku ne. Wannan dattin kuwa shi ake ƙoƙarin sharewa, shi ake ƙoƙarin korewa, shi ake ƙoƙarin wankewa. Na farko sha'awa, fushi, sai hawa. Akwai wani mutumin da ya kauce gabarin wannan sha'awa, fushi, hawa mutuba'an, son zuciya. Duk wani ɗan adam yana rataye da wannan, yana rataye da wannan. To sha'awan nan kuwa abin da yake baka kwaɗayi da ruwa. Duk mutumin da yake son abinsa to zai ruwa. Kwaɗayi da ruwa abu biyu ne a lokaci ɗaya. Hawa abin da take bayarwa kenan, ya sha'awa abin da ke bayarwa kenan, kwaɗayi da ruwa ‘ya'ya biyu ne, kuma duk ‘ya'yan tsinannu ne, har uban ma. Eh, har uban ma tsinanne ne, domin ma'ahudi ne amma kuma mazmumi ne, dole kana da shi. Sannan akwai gababu, fushi. Shi ma kaga manzala sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi akan fushi, ya ce me aka tambaye shi? Ana tambayar manzala sallallahu alaihi wasallam, ausini ya rasulullah, ya ce la tagabab. Shi kuma me yake sawa? Alkibru wal ujibu, kamanni. Duk lokacin da ka jana kamanni, to girman kai ya shiga. Ka zage ni, kai mun kaza, kai me kai kafin a zage ka, amma nafsu ta jawo ka. Alkibru wal ujubu, jiji da kai da girman kai, kaga dukkan su ma tsinanu ne duka ga baki ɗaya. Sai me? Sai hawa mutba'an, shine daga nan ne yake inhimaki, mutum ya yi suluki ya shiga, shine abin da zai bashi albid'atu wal kufuru. Su suke sa mutum ya zama kafiri, su suke sa mutum ya zama mubtadi'i.
Wayannan kuwa su suka haɗu ga baki ɗaya, su shidan nan suka haifi shi Allah hasadu, su suka haɗu suka haifi hasada. To wayannan abubuwan idan ka dube su kaga wala yaltafi li hawa nafsahu hatta fi aqalla qalilin, fa inna haza, domin wannan la yalimu bisatihi, baya dacewa da wannan farfajiyan bisati aljahalu, illa anna hunaka umuran, sai dai akwai waɗansu al'amari fi hadaratul ilahiyya, wanda yake cikin hadaran Ubangiji, lam yasilu ilaihi ilmu, wanda ilimi baya shiga biha wajenta, wala yuqalu innahu jahilun biha, ba cewa kuma jahili ne, li'anna al-jahala in tafa bi sifatil mazkura, ai an kore jahilci da wannan siffan da ake ambata. Wa inna ma zalika, wannan min adam al-ihadati bi amrillahi, rashin kewayuwa ne da al'amarin Ubangiji. Is ilmun lahi, domin shi ilimi na Ubangiji la yahidu bihi muhidin, babu wanda ya sai kewaye da shi. Fala ya alamuna min wara'il martabati, babu wanda ya sani daga bayan martaba allati yantafil jahalu biha, wanda yake kore jahilci da shi, illa ma a alamahumullahu bihi, sai abin da Allah ya sanar da mutum da shi. Wa ma lam ya'lamuhum bihi, wanda Allah bai sanar da shi ba, baqiya mutajiban, zai zamo mai hijabi ne kawai ko anhum li adami ihadatihim, saboda rashin kewayuwansu bi ilimin lahi, da ilimin Allah. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi, wala yuhiduna, ba wanda za a kewaye bi shay'in min ilmi illa bima sha'a, sai abin da Allah ya so. Qultu li shehi, sai na tambaye Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, fama huwa al-fathul mazkuru, to fatahin nan da ake ambata wanne ne shi? Fi qauli ta'ala, cikin faɗin Allah, inna fatahana laka fatahan mubina, mu mun maka fatahi, fatahin nan mubinan, a bayyane kowa ya sani. Ƙala, sai ya amsa, huwa Fathul Hudaybiya, shine Fathul Hudaybiya. Ƙala ta'ala, Ubangiji ya ce faja alamin duni zalika fatahan qariba, bayan haka, bayan abin da ya faru manzo Allah, sai aka masa fatahi fatahan qariba. Qultu lahu, sai na ce masa wa Shehu Tijjani, can tambayan lishehi radiyallahu anhu, shehi da tambayan da aka masa tambaya ce akan wani wali, saboda Jawahirul Ma'ani, abinda ake nufi da Jawahirul Ma'ani, idan wali ya amsa abu, bayan ya amsa ana iralin abun, in akwai ishkali ciki ya rikitar, sai a tambaye Shehu Tijjani menene wajahin abin da ka amsa. To wannan Ibrizu ne mai Imamu Ibrizu ne mai waye, Abdulaziz, shi ne wanda aka masa wannan tambayan, shi ne aka tambaye Shehu Tijjani inna fatana laka fata mubina, ya ce huwa Fathul Hudaybiya. To abin da zaka ji, saboda Allah ya ce faja alamin duni zalika fatahan qariba. Qultu lahu zakara sahibul Ibriz annahu mushahadatun, cewa mushahada ce. Qala li, sai Shehu Tijani ya ce mun ma'anil Qur'ani wasi'atun, ka gani ko, ma'anil Qur'ani wasi'atun. Wa Shehu, shi Shehu, domin tsakanin Shehu Tijjani da shi mai Ibrizu shekara 30 tukuna aka bi Shehu Tijjani. Ya ce musallaman lahu fi ma ƙalahu, na miƙa masa wuya, domin ya ce suna daga cikin shehanan da Shehu Tijjani ke sallama musu, da Ibriz da Abdulazizu Dabbagi da Ibn al-Arabi. Shehu Tijjani yana ce masa Shehul Akbari Ibn al-Arabi. Shi kuma saboda Abdulaziz Dabbagi shi kuma waliyi ne wanda bai iya rubuta sunan shi ba ma. Bai iya rubuta sunan shi ba. In ka rubuta sunan ka kawo wajen shi, bai san meye ba, amma kuma ya gagari duniya. Wakila hulan kakansa aka samar, Allah ya mar wannan. Hulan kakansa ne aka samar, Allah ya yi masa wannan fatahin. Ya tafi ya yi abubuwa, kuma an gwada shi, an tabbatar da cewa ya waye shi. Kuma shehinsa ɗan Najeriya ne, kuma mutumin Maiduguri. Shehin Abdulaziz Dabbagi a hannunsa ya yi ma'arifa, a hannunsa Allah ya ba shi fatahi. Sunan Shehu Abdullahi, mutumin Maiduguri ne. Shi Abdulaziz Dabbagi, Shehu ya ce wa Shehu musallaman lahu fi ma qalahu, shehi ya miƙa masa wuya. Shehin ya ce musallaman lahu fi ma qalahu li'annahu sahibul basiratin nafiza, domin yana da basira nafiza. Ai an tambaye shi bambancin, bai san komai ba, an tambaye shi bambancin Alkur'ani da hadisul qudsi da hadisin Annabi Muhammadu. Ya yake ganewa? Ya ce hasken Alkur'ani ya fi cin hadisul qudsi. Kuma ya yake gane shi? Ya ce haskensa bai kai na Alkur'ani ba in ya ji an karanta Alkur'ani. Ya ce to in hadisi ne na Annabi, ya ce daga bakinka in kana karatun hadisi, in hadisi ka faɗa sai na gan shi ya dangana da kabarin Annabi Muhammadu. Ya ce in ba hadisi ba ne, ya ce ba zai je baya zuwa. Shi yana fitar da ra'ifi, hadisi mutasili da munkaɗi, kuma bai taɓa yin karatu ba. Duk yana cikin Ibris ya kawo wasu. Li'annahu sahibul basirati nafiza wa kadhalika ma qalahu, shine wanda yake magana akan taron ahlud da'ira, shine ya faɗi irin yadda suke zuwa da in sun taso waliyi ko daga ina yake a wannan taron, to in ya zo kusa da gurin zai sauka, zai tafi da kafansa. Ce ya ake gane waliyi, ya ake gane shi? Ce za ka gan shi ba shi da inuwa. Wanda ya mutu, wanda ya zo taron ba da inuwa, wanda bai zo taron, wanda ya zo taron kuma in ka gan shi da inuwa to mutum yana da rai. Amma wanda ya zo ba za ka iya ganewa ga mai rai ga mara rai ba, sai dai ana gane shi da rashin inuwa. Duk ya faɗi komi a cikin taron da yadda ake taron na nisfin Sha'ban. Allah taimake mu. Mutum in baya cikin harka ya yi shiru kawai. Mutane da yawa za ka ga ba su san abu ba kuma suna musu. Kuma ni abin da yake bani mamaki, abu masu sauƙi. Na ga kurmanu algawas suna shiga teku su yi kwanaki a ƙarƙashin ruwa. Ko in dai kai lafiyayye ne ko baka yi saka yi awoyi ba sai ka fito, amma su yi kwanaki a ƙarƙashin ruwa suna neman wani abu, ba kuma masu sa ma wannan numfashin ba. Akwai wanda su shiga ruwan direct wajen yin gada don neman yin gada, in gurin ya gagara su shiga su sasanta da abin da ke cikin ruwan. Kana waje gaho baka san komai ba kuma ka yadda, kuma mutane ne.
Amma kuma sai ka ga wai in abu daga zaran ba su san abu ba kuma a zalama alaihim kamu, sai su ce kawai babu abu, ko kuma abin ba zai yi ba. Ba haka abin yake ba. Ya kamata mutane su dinga yarda da abin da ba su sani ba, shine kawai. Ka yarda da abin da baka sani ba. Walaysa kullu ma'lumin yuqalu, walaysa kullu majhulin yunkaru. Ko da yake ba zai yiwu hakan ba, tunda alkawari ne na Allah. Shi mutum in yana matsayin ya kai wani gurin da ake ganin ya san wani abu, to jahili fa kullum yana ganin yana masa wayo ne. To gashi ma a zakka ma mutane suna ganin wayo ake masu. Har yanzu zakka ma suna ganin wayo ake masu. Balle gashi yana cikin sharaɗin musulunci, yana cikin tsari, amma kuma ba a yadda ba, ana ganin cewa bai yiwu ba. To saboda haka baya yiwuwa a cikin addini mutum ya tafi da yadda abin da yake nufi, yadda yake ganin haka. Wala yakun sahibu hijabu ko illa annan nabiyya sallallahu wata hashan nasa, kana tsoron mutane ne? Allah wallahu a haƙƙo an tashahu kenan. Illa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama manzala maftuhun alaihi fi sagarihi. Shi manzala tuntuni maftuhi ne. Wala yakun sahibul hijab, shi ba mai hijabi ba ne, babu hijabi wajen manzo Allah. Wata rana mun yi haka da wannan nake rubuta project ɗina. Na yi rubutu ne akan amana na manzo Allah. Da na yi rubutu akan amana manzo Allah shine project ɗina na digiri. Sai ce kafin a bashi annabta da lokacin da aka bashi annabta, na ce ai babu wani lokacin da aka ba wa annabi annabta da bai san abin da aka bashi kafin annabtan ba. Ma'ana annabi bai taba zama jahili ba. Bai taba zama jahili ba. Wannan ina jin shine tambaya ɗaya wanda ya iya yi min a cikin project ɗin, saboda abin da na rubuta. Ce babu wani tambaya wanda da yana annabi yanzu ba annabi ba. Shi annabi tuntuni maftuhan alaihi komi, amma abin da yake faruwa, abin da ya rikitar da mutane ko yake rikitar da mutane shine sanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a kujeransa. Wato abin da sa ba a saninsa, baya ɗaga abu ne ya yi sai lokacin ya yi. Haka Allah ya umarce shi kuma. Wa kulli shay'in indahu bi miqdarin wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lumin. Shine kawai. Wa kulli shay'in indahu bi miqdarin wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lumin. Jirgin sama tun daga zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko in ce tun daga lissafi na biyu, tun daga saukan Annabi Isa ko haihuwan Annabi Isa, shine miladiya ko wanda ake kiyayewa. To sai 1905 jirgi ya fara motsi a duniya. 1905 shine shekaran Shehu Ibrahim da shekara 5 ko da shekara 7 jirgi ya fara motsi a duniya. Shine da farkon tashin jirgi sama. Haga wa kullu shay'in indahu bi miqdarin wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lumin. An yi jirgi tun kuma a duba mota, ƙaran mota yadda take yi, ƙaran mota daga nesa yadda mota take ƙugi daga nesa, wanda in ka zo a mil 3 za ka dinga jin ƙaran mota a nan.
Mil 3, tana mil 3, in ka zo ka sa kunnenka da ka ji cau haka take zuwa, da ka gane mota da hanya, kuma ta mil 3 saboda karan. Yanzu sai ta zo kusa da kai, sai ta maka hon ma ka sani, kuma mota ce, ba irin wannan ba sanin ba ne. Tafiyan jirgi, ƙaransa na da da na yanzu ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. To duk irin wa'innan kaga an yi mota, shi ma za ka iya ganewa in ka shiga Google ga wani lokaci aka fara yin mota duniya. Amma ainihin abin da aka sani a duniya, wata hamilu asqalan ila baladin lan takunu balighihi illa bi shiqqil anfusi, alhayla kenan ko, wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Kaga she kullu shay'in wa ma nunazzilu illa bi qadarin ma'lumin ne. Kana aunawa duk komi sai ka gane, madama akwai ilimi, madama hasken iliminka yana motsi, ba kidahumi ba ne. Karatun ya zamo ba gidajen karatu, ma'ana ba haske a cikinsa. To za ka iya ganewa ashe babu wani abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko menene za a gane, gashi nan lokaci ne kawai yake yi abin ya bayyana. To haka zamanin manzo Allah komi ya bayyana, manzo Allah yana sane da shi tangaran, domin shi ne babullahi. Babu wani abin da kuma ya fito ta wajen Allah wanda Annabi bai san shi ba, babu shi, sai dai ba zai fito ba, babu shi. To kaga a nan abin da mutum zai gane, walam yakun sahibul hijabi, manzo Allah bai zama ba wani hijabi wajen manzo Allah, a'a, shine hijabin, shine hijabul akbarin, hatta yuqalu innahu futiya alaihi, har a ce an buɗe masa fi zalika alwaqti. Wallahu alam bima arada zalika shaykh, ni Shehu Tijani ya ce wallahu alam, Allah shine mafi sani bima arada zalika shaykh, da abin da wannan sheikh yake nufi. Wai za fahimta haza, idan ka fahimci wannan, alimta, zaka gane anna zunuban lati zakartu fi haƙƙin rusuli alayhi salam, wato zunubin da ake faɗa cikin haƙƙin manzanni alayhi salam, wal af'ali ko allati minhum fi suratul mukhalifati, yana cikin sura ne wanda ya saba, laysa bi zunubil haqiqati, ba zunubi ne na haƙiƙa ba. Inna fatahna laka fatahan mubina faj'ala min duni zalika fatahan qariba, ka gani, liya gafira Allahu laka ma taqaddama min zambikan nan ne ai ko, wa inna ma hiya mubahatun, ka gani, mubahi ne fi nafsil amri lahum, cikin nafsil amri, ai fi shar'i kulli shari'an dukkan wanda ya aikata wannan aikin. Wa inna ma waqa itabu alaiha, itabi ne ke abkuwa a kanta, au itaban wa muwakhazatin, ko kuma a yi maka itabi a kama kafin duniya, a duniya, bi ba'dul masaibi duniya, da wani abu na wani abin da ya ɗarsu a jikinka na duniya, kama kaddamna, kama yadda aka faɗa baya. Hasha sayyidul wujudi, baya taɓa sayyidina Rasulullahi. Ya faja alamin duni zalika, wato bayan wannan, inna fatahna laka fatahan mubina liya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matu alayka, ka gani, wa yutimma ni'matu alayka, shine faja alamin duni zalika fatahan qariban da ya ce. To sai Shehu Jani ya ce to wallahu a'lamu bima arada zalika shaykh, tare da basiratu nafizatihi, saboda Qur'ani lahu ma'anin wasi'un wasi'atun kai ko ai kun gane abin da ake nufi. Annahu lam yaqalahu shay'un min muwakhazatin, babu wani abin da za a yi wanda ya kama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alama fa'alahu wa huwa mu'abbirun an bi ghufrani ma taqaddama. Ka gani, shine ma'anan ai bi gufrani ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, ko ba shi ba ne? A babu min zambi wa ma ta'akhkhara, ai babu wani zunubi. Shine abin da malamanmu suke faɗa.
Inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Da abin nan da baka yi ba, da abin nan suna wani kalmomi guda biyu, da laifin nan da baka da shi da laifin nan da baka yi ba. Baka da shi baka yi ba, kaga duk nafayi ne. Ba hasha da sayyidul wujudi baya yiwa wa sayyidina rasulullahi. Kama haka Allah an sayyidina Sulaiman, kama yadda aka yi hikaya na sayyidina Sulaiman alaihi salatu wasalam fi qauli ta'ala. Kaga na annabi Muhammadu an nuna maka ga yadda annabin yake, kamar yadda baya na nuna na Annabi Musa misali a cikin ba'adin wani abu da ya shafi duniya, kamar yadda muka yi na annabi Ismaila, annabi Ismaila cewa ya abati ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ko? Sai ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ya ce ya abi if alma tumar satajidni insha Allahu minas sabirina. Kaga minas sabirina, mina min ɗin nan da ya faɗa shine bambancinsa da sayyidina Musa alaihi salatu wasalam. Satajidni insha Allahu sabiran wala asilaka amra. Da mina kamar mutum ya ce Allah, Allah kamun gafara, da Allah ka mana gafara, wanne ne fi? Ka gani bambancin kalman kenan. Allah kamun gafara, Allah ka mana gafara, ka mana gafaran ya fi kamun gafara. Kalman yadda take kenan, saboda shiga da al'umma cikin tausayi to ya fi ba da ma'ana abin da ake so. Walaƙar fattanna Sulaiman, shine na annabi Sulaiman, wa alƙaina ala kursiyi jasdan sun ma'ana ba. Ka gani? Alƙaina ala kursiyi, annabi Sulaimanu ɗan Dauda alaihi salatu wassalamu, ka san wato annabtan gida biyu ne. Ɓangaren annabi Ismaila manzo Allah ya fito. Ɓangaren Ishaqa Annabi Musa ya fito. Gida biyu ne. Shajaratun nubuwa ɗin ai Annabi Ibrahim ne, ‘ya'ya biyu ne. Annabi Sulaiman, ai annabi Ishaqa, annabi Ismaila shine Arabul Ariba ko Arabul Musta'araba, shine balarabin aro. Annabi Ishaqa shi kuma shine uban Israel da Rum, domin Isu da annabi Yaqubu tagwaye ne, ‘ya'yan annabi Ishaqa ne kuma. To shi kuma Yaqubu alayhi salatu wassalam shine Isra'ila. Isra'ila kuwa su ne Yahudawa, su suka fi yawan annabawa. Amma Larabawa annabawa guda biyar ne. Larabawa annabawa guda biyar ne. Amma duk sauran larabawan, duk sauran annabawan Isra'ila ne. To kaga shi ne bambancin abin da ake nuna maka kawai ka gane gidan da annabi Muhammadu ya zo gida ɗaya ne. Imtihanin da yake gudana kenan. To kaga annabi Sulaimanu ai shi ma duk ɓangare ɗaya ne, duk ɓangaren Israel ne, duk ɓangaren Yahudu ne, duka haka suka, domin Israel ne, domin babu wani su ne dai annabawan da suka fi kowa yawa.
Tunda shi kaɗai yana da ‘ya'ya 11. ‘Ya'ya 11 nan ko dukkan ‘ya'yan Annabi Yaqubu ne, to kuma duk annabawa ne. Ba a samu wani wanda muka ji sunansa haka da yawan ‘ya'ya mazaje kuma annabawa ba kamar shi. To kaga, to abin da yake faruwa, wa alƙaina ala kursi jasadan sun ma'ana ba. Abin da ya faru a kan kujeran mulkinsa, Annabi Suleiman dan Annabi Dawuda ne, ya yi alkawari abin da ake kira da mu'akhazatin alama sadara minu alayhi salam min qawlihi law la dufanna laylatan ala mi'ati imra'atin, zai kwanta da mata 100, kulluhunna tatibi farisin, a tunanin yadda yake nufi kowanne za ta zo da mayaƙi, yuqatilu fi sabilillahi, zai yi yaƙi don ɗaukaka kalman Allah, walau ya kula insha Allah, sai bai ce insha Allah ba, walam ya kula insha Allah, shikenan fa uqiba bi shaqqil insan, sai matan kuma da suka ɗauki cikin, amma kuma sai suka zo rabi bi kama fil habari qala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce walau qala Sulaimanu, da Annabi Sulaimanu ya ce insha Allahu, da ya faɗi haka lakana ma qala, da abin da ya faɗa duk matan da su zo. Wannan ya zo a cikin babu kitabul jihadi, babu man dalabil walad lil jihadi a cikin Bukhari. Kaga to wannan shine mu'akhazatuhum. Kaga aiki kyawun manufa ne yake da shi don ɗaukaka karman Allah yake da shi, bai saba ba, to amma mubahi ne. Amma bayan mubahi ne, to wannan shine uqiba, bi ma'ana utiba, an kama shi saboda bai ce insha Allah ba. Wala taqul inni fa'ilu zalika gada illa an yasha Allah. To wannan ana sane kuma aka bar shi, kar ya ce insha Allah, ba wai da mantuwa ba ne, ba kuma jahilci ba ne. To haƙƙin annabawa yadda ake son mutum ya gane kenan, an bari ne saboda a nuna wa mutane su gane. Karka ce a jahilci ne, to in ka ce jahilci ne kuma to ya fita daga haƙƙin annabawa a ce jahilai ne. Yadda abin yake tafiya kenan. Fa qawlu sayyidina Sulaiman alayhi salam, faɗan da Annabi Sulaiman yayi mubahun, ya halatta, walakin utiba, amma an masa itabi li amrin lazi zakarahu shaykhana, saboda abin da shehin mu ya faɗa radiyallahu anhu fi ma taqaddama, kama bayyana hul hadis, wallahu a'lamu bi zalika. Ka gani, tare da haka ma wallahu a'lamu bi zalika, saboda kiyaye gurin karkace a to ba gashi nan kaza ba, ba gashi nan kaza ba, a'a ba haka ba ne. Wa kazalika min hazal qubaili, haka nan ta wannan fuska, amma wa qali sahibul huti iz zahaba maghadiban wa zanna fa zanna allan naqdira alayhi fanadahu fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ko hina haraja min qaumihi farran bi nafsihi, lokacin da Annabi Yunusa ya fita daga cikin wannan duk mubahi ne, wanda ya tashi fasaranta shi da irin fasaran Wahabiyawa don laifi da yake dora musu kansa tsaye. To abin da ake kaga a nan za ka gane haƙƙin annabawa, za ka gane yadda malamanmu suke bin kowane abu bidikka su mai da shi kawai ga yadda abin yake. To wannan shine abin da ake buƙata. In mutum bai samu sanin ilimin abin da suke nufi ba, to kuwa insha Allah, musamman masu kama karya, wanda duk nassi in suka ga dama kawai su ce kafirci ya su dora wa wanda suka ga dama, kaga ai akwai damuwa. Duk nassi a ja maka baki a ce menene ke cewa Ulaika allazina yal'anuhum Allah wa yal'anuhum la'inuna. Wai mutum ya ce wai ulaika allazina yal'anuhum Allah su ne wanda Allah ya tsine musu, wa yal'anuhum la'inuna kuma tsinanu suka tsine musu. Ka rasa gane abun saboda ya bi doron baki, babu talqini na sanin ya za'i. Allah ya kiyaye. Wazan nunu shi Annabi Yunusa izhaba maghadiban, lokacin da ya fita a Nainawa, domin garin kenan. Kuma a Nainawa ɗin nan fa, a nan ne jirgin Annabi Nuhu ya tsaya, a nan ne Nainawa. Izhaba maghadiban fa dhanna allan naqdira alaihi, sai zaton ba za mu yi komai a kansa ba. Fa'aqaba Allahu bi tiqamil huti, sai muka sa kifi haɗe shi. Wayan kana hurujuhu mubahan, ka gani ko da yake fito wanda ya daga garin mubahi ne, saboda ai an ɓata masa rai ne saboda an ƙibin Allah. Kaga ai mubahi ne, ba an ɓata masa rai ba wai yana fushi ne don fushin kansa ba, a'a, fushi ne don Allah. Kuma Allah ya ce to ya tsaya hakan sai ya fushi. Wayan kana huruja ba li'annahu lillahi la li nafsi, ka gani ko ya fita ne dan Allah ba dan kansa ba. Walakin nal anbiya alayhi salatu wassalam, su annabawa yu'akhazuna bi misli masaqil zarri, ana kama su da tuntuɓe ko da kaman kan allura ne, li'ulu martabatin, saboda girman martabansu inda Allah ta'ala, a wajen Allah, kama kaddamna, kama yadda muka gabatar. Wa zakara sahibu Ibriz, mai Ibriz ya sake faɗa an shehi daga shehinsa shine Abdulaziz Dabbagi, shine Ibn Mubarak kenan. Ma'ana maghadiban ai gadiban alaihim, yana fushi da su, har su tara kuma fihi rushadahum, sun bar shiriyansu, wasalahum, sun bar islahinsu, min al-imani bihi, ba su yi imani da shi ba, wal istislamu, da miƙa wuya, li amrihi, ga al'amuransa, hatta nazala bihim amrullah, sun ƙi yarda da abin da Allah yake nufi da su har al'amarin Allah ya sauko, wa azabahu, da azabansa, bi hasbi ma yazharu lin nadhiri, gwargwadon abin da ya sauka ga masu gani. Fa innal azaba, domin wannan azaban, kana fauka masakinihim, ya sauka a gidajensu ne. Falamma ra'a Yunus zalika, da Annabi Yunus ya ga abin da ya faru a kansu saboda kin Allahnsu, gadiba, sai ya fushi, wa abqa ila al-fulk al-mashhun, ka gani ko, sai dalilin shigan su kogi kenan, ya fada wannan kogin. Wa ma qawlu ta'ala, amma faɗin Ubangiji da ya ce fa dhanna allan na qadira alayhi, fa ma'anahu annahu zanna allan na halikuhu bima ahlaknahum. Ka gani, annahu zanna ba allan na qadira alayhi, kaga a fassarar Larabci yana ganin ba za mu iya kama shi ba. Eh, haka zaka ce. Fa zanna allan na qadira alayhi, yana ganin ba za mu iya gamuwa da shi ba, ba za mu iya kama shi ba. To in annabi ka auna shi da cewa har ya jahilci Allahn da bai gane hadara za ta iya suna haɗe ba, wanda shi kuma baya kaucewa ga barin manufan Allah, in ka yi zaton haka ne, to ai ba haka ba ne. Lanna haliku bima ahlaknahum, ba za mu halakar da shi ba kamar yadda muka halakar da su. To shine fa zanna allan na qadir alaihi, yana ganin ba za mu yi masa abin da za mu iya musu ba ne, shine dalilin iltaqama hulhutu ai. Wa zalika annahu lamma ra'a amarat al ai kaga ya ce fa nabaznahu bil ara'i laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubiza bil ara'i fa huwa mazmumun. Ko ba haka Allah ce ba?
Ka gani? To ai abin da zaka gani kenan, tunda gashi nan ya sha, amma fushin da ya yi a kansu ne. Lamara amaratul azabi, lokacin da ya ga wannan azaban, farra anhum, sai ya fita daga cikinsu, zannan najati, akan ya tsira, wa annahu la yasibu ma asabahum, babu wani abin da farahu Allah ta'ala nau'an min al-qudrati. Sai aka tunda azaban muƙaddarta gobara ce, sai fada ruwa.
To.
Kaga kuwa ka fada ruwa, ai gobara ta kare. To sai kuma aka yi maka gobarar ruwa. Eh, haka. Eh, nau'an min qudratin lam yakun fi zanni alayhi salatu wassalam. Bai babu wani gurin da Allah baya kama mutum. Allah ya kama ka da azaba, Allah ya kama ka da jin daɗi, duk Allah yana yi. Kaga wani yana cewa Allah ya bashi kuɗi ko da yaya ne, shi ne ya samu kuɗi yawwa, ko da yaya ne, sai kuma a bashi kuɗin sai a kama shi. Wani ga abubuwa daban-daban mutane suna kaiwa da kawowa ciki. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kuɓutar da mu. Falamma ra'a zalika, lokacin da ya ga haka, fanada fi zulimati, sai kira cikin duhu, Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Fastajaba lahu rabbuhu wa najahu. Ubangiji kuma sai amsa masa, ya tseratar da shi. Azza wa jalla. Intaha mukhlisan min ibrizin. Wannan daga Ibrizu muka fito da shi. Za mu tsaya a nan saboda har yanzu muna babin itabi. Eh, har yanzu muna babin itabi. Mubahi ne itabi, ka gane abubuwa har goben jibi. In ka bi karatun da muke magana za ka gane annabi ba abin da ya taba shafansa. Babu wani abin da ya taba annabi Muhammadu, babu shi. Eh, babu. Allah ka ba mu nasara, ka datar da mu. Za mu shiga na annabi Ayuba, za mu shiga kuma na annabi Dauda. Eh, Allah ka ba mu nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari al-azim. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.